Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na biyu. Ta kai hannu ta shafa dokin wanda kusan ya saba da ita, sannan ta duka a ƙasan shi ta fara tonon ƙasa. Wasu abubuwa guda uku ta fiddo ɗaure a cikin zare. Na tsakiyar ta matsa, sai kuma ta ja zaren da ƙarfi. Daga inda take tana jiyo kukan Labib a kunnuwanta, da kuma maganar Nana wacce ta tsorata jin yadda yaron ya tsallara kuka, ta nufo shi tana ambatan Allah. Cikin sauri ta mayar da abin ta rufe ramin, ta naɗe hannunta cikin zanin ta kar wani ya gani, sannan ta fito daga gurin. Yola, Shatima. Kofin tsamiya ne a hannunsa, ɗaya hannun nasa kuma riƙe da lemon tsami, yana matsa a ƙaramin kofi. Farar singlet ce a jikinsa, sai farin tawul ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa. Fararen ƙafafunsa kuma sanye suke cikin takalminsa na bedroom. Sai da ya gama matse lemon tsamin sannan ya saka teaspoon ya gauraye lemon tsamin da tsamiyar suka haɗe jikinsu. A take ya ɗaga kansa ya shanye, a gurin ya dire kofin ya miƙe tsaye yana nufar banɗaki. Ya yi kusan minti 30 a banɗakin sannan ya fito riƙe da wani ƙaramin tawul yana goge kyakkyawan jikinsa. Gaban madubi ya tsaya yana goge gashin kansa. Fari ne, kyakkyawan gaske, irin kyan nan mai ɗaukar hankali. Ba Fulatani gaba da baya, amma idan ba sani kai ba, sai ka rantse da Allah Balarabe ne ko Shuwa. Ko ina na jikinsa yana amsa sunan namiji, kamar yadda muryarsa da siffar zatinsa ke haska surarsa. Wani farin mai mai sanyi ya ɗauka ya shafa a hannunsa ya murza, sannan ya shafa shi a jikinsa. Kana ya ware hannayensa ya miƙa, wacce ta sanarwa dukkanin jikinsa. Wayarsa da ke kan gado ce ta yi ringin. Sai da ya kwance tawul ɗin jikinsa sannan ya nufi wayar ya ɗauka. Nana, na'am, Labib bai da lafiya, yana ta ihu. Wa ya taɓa shi? Ya tambaya sanin cewar dama can bai da isasshiyar lafiya. Babu, ina ma ɗakin. Kawai ji ne ya ƙwala kuka, jikinsa kuma ya yi zafi. Kun kira dakto? Ammi ta kira shi. Gani nan zuwa. Kiran Nana na sauka na Muhsin na shigowa wayarsa. Da murmushi Umar ya ɗaga. Shatima, kana gurin Ammi ko kana Kaduna? Ka shigo gari ne? Eh, ina Yola yanzu haka. Wow, gani zan je fada yanzu. Oke, mu haɗu a can. Daga haka ya sauke wayar yana murmushi. Ba zai iya tana yaushe ya ga Muhsin ba, mutanen Abuja. Ɗaukar tawul ɗin ya je ya aje shi a muhallinsa, sannan ya buɗe wardrobe ya ɗauko farin jeans da kuma blue ɗin t-shirt ya saka. A gaggauce ya shirya ya sa agogon hannu ya fesa turare, ya ɗauki abubuwan buƙatarsa ya fice daga ɗakin. Baba Adamu, a tashi mota yanzun nan za mu je fada, Labib ba lafiya. Don kafin ya sako ya fara kwala Baba Adamu kira. Abinka da mai jira, jiki na rawa Baba Adamu ya nufi motar, ya yi mata ki, sannan ya fito ya buɗe wa Shatima. Don kamun su shiga motar mai gadi ya buɗe gate. Shatima na shiga Baba Adamu ya fusgi mota kamar ba dattijo ba. Aha, haka nake so, a dinga taka mota kamar mu kaɗai ne a garin nan. Umar ya faɗa yana jin daɗin yadda Baba Adamun ke gudu da motar kamar domin su kaɗai kawai aka yi titin. Polis ɗin da ke gadin masarautar ne suka buɗe musu gate. Suna ɗago wa Shatima hannu, duk da ba su da tabbacin yana ganin su. Domin baƙin gilashin motar ba zai ba su damar ganin ya karɓi gaisuwar tasu ba ko akasin haka. Ba da za mu biya ranka ya daɗe? A'a, sai na fara duba Labib. Kai tsaye Baba Adamu ya nutsa da motar cikin harabar masarautar, kamin ya ɗauki wani ɓangare da zai sada shi da ɓangaren Momi. Kamin su ƙarasa wayar Shatima ta sake ringin. Ya ciro daga cikin aljihunsa yana dubawa. Hajiya ƙarama ne rubuce akan sikirin ɗin. Sai da ta yi ringin kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga. Shatima, Labib bai da lafiya. Na sani, gani na shigo masarauta ai. Miƙewa ta tsaye daga saman kujerar da take zaune, ta zagayo ta backyard ɗin, ta tsaya tana hango motarsa. Oke, ta sauke wayar da ya riga ya kashe tun bayan da ya bata amsa. A gaban wata katuwar ƙofa da ta sha ado kamar ba za a mutu ba, Baba Adamu ya faka motar, sannan ya fito da sauri ya buɗe wa Shatima. Cikin wata irin isa da ƙasaita ya sako ƙafafuwansa waje, ya fito daga cikin motar yana wata irin tafiya ta takama kamar wadda baya son taka ƙasa. A zahiri takama ce da isa da kuma ƙasaita a tare da shi, kamar yadda idon kowa na cikin masarautar ke gani. Sai dai a baɗi nisan babu hakan a tare da shi, dan daidai da rana ɗaya bai taɓa jin yafi wani ba dan yana ɗan sarauta, bai taɓa jin wani ba sa'ansa ba ne dan yana da dukiya da ilimi. Ba za ka taɓa fahimtar hakan ba kuma sai idan ka zauna da shi ka fahimce shi sosai da sosai. Fadawan da ke gadin ƙofar ne suka buɗe masa da sauri, sannan suka shiga rusunawa suna gaida shi. Ɗaya kuma a cikinsu na ta aikin isar da kirari. Sai dai ko kallon su bai ba balle ya amsa musu. Gaba ɗaya hankalinsa yana gun ɗansa ne, don kiran da Zainab ta yi masa bayan na Nana ya sa hankalinsa ya ƙara tashi. Cikin tafiyarsa ta ƙasaita ya nutsa ƙafarsa cikin wani babban falo.
Wani irin katon falo ne mai ɗauke da Turkish furnitures, tun daga kan kujeru har carpet da center table ɗin. Haka side table ɗin da ke kowace kusurwa ta kujerun. Ga katon hoton mai martaba, sai kuma hoton Ami, sai na Hajiya da ke gefe, sai hotunan wasu muhimman mutane na masarautar wanda suke tsaitsaye a falon. Idan ka cire farin fenti da ya ƙawata falon, komai na cikin ja ne gwanin sha'awa. Falon ya sha ado sosai, sai dai ba ado irin na komai a zuba ba. A'a, adon zamani wanda aka ƙawata falon da abu kaɗan, amma masu kyau da tsada, ta yadda duk wanda ya shiga cikinsa sai ya manta a wace duniya yake. Idan kana cikin falon za ka yi zaton akwai hadari ne a waje, ko kuma yamma ta yi, ko kai zaton farkon buɗewar safiya ne. Sakamakon hasken da aka ƙawata falon da shi kaɗan ne mai ɗaukar hankali. Ga sanyin AC ko ta ina, ga wasu manyan kyandira irin na zamani masu aiki da wutar lantarki suna ba da haske a falon gwanin burgewa. Da ɗaya ɓangaren kuma wani ƙamshi ne ke tashi a cikin falon, ƙamshin da ba za ka iya tantance wani irin kalar turare ne ba. Wata babbar ƙofa ya nufa mai kyau da ƙyalli, wadda aka yi wa ado da kalar zinari. Ya kai farin hannunsa ya tura ƙofar ya shiga. Sai ya ɓulla wani matsakaicin korido mai kama da ƙaramin falo. An cika ko ina na wurin da manyan fulawoyi na kasko da kuma jan kafet. Miƙewa ya kai tsaye zuwa kafar benen da ke kallonsa. Gabansa kawai yake kallo har ya haye sama. Ƙofar farko ya fara turawa. Tun kamin ya ƙarasa buɗewa ya jiyo kukan ɗansa. Hakan ya sa shi hanzarin cire ƙafa ya shiga falon mai kama da wata 'yar ƙaramar fadar Turawa. A wannan falon kan komai na cikinsa blue ne, idan ka cire farin fenti mai ƙawata ko ina na gidan. Ta ɓangare ɗaya kuma wani gini ne aka yi a cikin gurin mai kama da swimming pool. Sai dai wannan an yi shi ne da ɗan tsayi. An masa kwalliya da wani abu mai kamar ƙwarya da duwatsu a samansa. Sannan yana furzo da ruwa gwanin sha'awa, kuma ruwan a cikin iya gilashin yake tsayawa, ko kaɗan baya ɗigowa ƙasa balle har su sauka. Falo ne mai ɗauke da set ɗin kujeru uku. Kujerun farko ƙanana ne, an jera su kamar kujerun dining, wato a zagaye. Sai ɗan ƙaramin tebur a tsakiyarsu da kuma wani ɗan ƙaramin carpet blue. Na biyun su kuma manyan Turkish ne masu ɗaukar hankali. Sai wasu daga can ƙarshen falon, su ma blue ne kamar sauran, an zagaye gefen da su. Su ma kuma suna da ɗan ƙaramin carpet da center table. A gaban falon kuma wani ƙaton TV stand ne fari mai glass ɗin front da hasken blue. Gefen damansa da hagunsa kuma ɗan matsakaicin show glass ne mai ɗauke da haske a cikinsa na blue kala. An masa kwalliya da turarurruka na alfarma masu kyau da tsada gwanin burgewa. Ga wata katuwar plasma da aka ƙawata TV stand ɗin da shi, kamar mutanen ciki za su fito waje. A ɗaya gefen kuma wani ɗan ƙaramin madubi ne da aka manna mai ɗauke da gurin wanke hannu. Yamma da falon kuma matattaran cin abinci ne mai zaman kansa, wanda aka ware masa wata ƙofa ta daban kusa da wani ƙaton freezer mai ƙofa biyu. A dining area ɗin ma akwai madaidaicin plasma, wanda zai bawa duk wanda yake zaune akan dining ɗin damar kallo. Ƙofar da Umar ya shigo ce kawai gini a cikin falon. Sauran duka gilas ne gwanin burgewa. A ɗaya ɓangaren kusa da dining kuma akwai wata 'yar ƙaramar ƙofar gilas. Shiga cikinta na sadar da mutum ne da wani keɓantaccen guri mai ɗauke da set ɗin ƙaramin dining har guda biyu. An rarraba su, an jera kowane set daban da wani. Ta backyard ɗin mutum zai iya hango wanda ke tafe da kuma abin da ke gudana a harabar masarautar. Sai dai ba zai ba mutum damar hango ɓangaren mai martaba ba. Shi ma kuma ganin mai shiga ko mai fitowa ne kawai mutum ke da damar yi, ba wai komai da komai na cikinsa ba. Kasancewar garden ɗin na da manyan itatuwa da kuma ƙaton swimming pool a gefe na dutse. Nana na ganinsa ta miƙe tsaye riƙe da Labib tana jijjiga shi. Ta nufi gurinsa, cike da kula da tausaya da kuma ƙaunar ɗan nasa ya sa hannu ya karɓe shi. What happened? Ba wanda zai iya faɗa maka abin da ya faru. Ina ɗaki kawai na ji yana ƙwala ihu. No, ƙarya kike. Na faɗa muku a daina barinsu su kaɗai. Ba ta sake yunƙurin cewa komai ba, ta koma ta zauna tana kallon shi. A kafaɗar shi ya ɗora yaron yana jijjiga shi, tare da karanta masa Ayatul Kursi ya tofa masa, sannan ya nufi hanyar da ke kusa da dining. Da kansa ya buɗe ƙofar ya shiga, yana shafa bayan Labib a hankali, yana kallon abin da ke gudana a ƙasa. Da ƙofar farko Hajiya ƙarama ta fito, ta nufo inda yake tsaye. Har ka iso? Ya jikin nashi? Da sauƙi. Ya amsa mata domin ya daina kukan. Me ke damun shi? Ban sani ba. Kawo shi. Ta karɓe shi tana jijjiga shi cike da kulawa, domin ita ma kanta tana ƙaunar yaran. Nana ta ce wai firgita yake. Na faɗa masa a daina bar min yara su kaɗai. In ba haka ba zan ɗauke su daga gidan nan. Ya faɗa yana juya ya kalli wata harabar daban. Kana ya ajiye numfashi da sautin da ke nuna cewa ba da wasa yake ba. Biyo shi tai tana girgiza kai. No, no, no. Ami ba za ta ji daɗi ba. Sannan ma an samu mai kula da ɗakin su fa. Na ce a bata ta kula da su, Iya ta ce wai bata yarda da ita ba. Wace ce? Ya juyo yana tambaya. Wata yarinya ce, ba za ta wuce shekaru 16 zuwa 17 ba. Me yasa bata yarda da ita ba? I don't know. Maybe saboda ta yi kankanta ne. Ƙare mata kallo ya ɗauke kai. Ji kayan jikinki dan Allah. Na faɗa miki ki daina irin wannan shiga. Ya ƙarasa yana taka a hankali zuwa gurin ƙarfen da ke gaban shi. Sai ta kalli jikinta. Me ya laifin shiga ta? Bai amsa mata ba, ya juya ya fice daga gurin, ya bar ta riƙe da Labib ɗin a kafaɗarta. Murmushi tai tana kallon kanta. Dogon wando ne da wata riga mai guntun hannu wadda ta tsaya mata iya kwankwasanta. Ba laifi, kayan sun matse ta, sai dai ba irin matsewa can can ba. A gurinta hakan normal ne. Ko ba komai tana jin daɗin yadda hankalin maza ke tashi idan sun yi arba da irin halittar da Allah ya mata. Hakan na mata daɗi sosai. Wai sai dai a gani a haɗiye yawo, babu yadda za a yi da ita. Bin bayansa ta yi ta ƙofar da ya shiga tana ci gaba da murmushi. A kujerar da ke kusa da ƙofar ta zauna, ta sa ɗaya hannunta tana gyara 'yar ƙaramar jar hular da ke kanta. Ya yi shiru? Nana ta tambaya tana nufo inda Zainab ɗin take zaune. Ya, I think ya yi bacci ma. Ta taɓa jikinsa, sai ta ji da ɗan zafi. Har za ta yi magana Zainab ta miƙe tsaye tana kallon Dr. Din da ya shigo, riƙe da ɗan ƙaramin akwatin magani, fuskarsa sanye da farin gilashi. Sannu da zuwa, Doctor. Hajiya ƙarama, ya amsa mata yana murmushi tare da kallon Shatima wanda ke tsaye jikin windo ya rungume hannayensa ta baya yana kallon harabar gidan. Har doctor ya zauna Zainab ta miƙa masa Labib ya fara duba shi, Shatima bai jiyo ba. Me ya same shi? Ba komai, haka kawai yake ta ihu. Nana ta amsa tana zauna kusa da doctor kamar ita ce za ta duba yaron. Dr. Din ya yi murmushi yana kallonta. Ko na baki ki duba shi ne? Dariya ta yi mai sauti tana miƙe kafaɗa da girgiza masa kai. Zainab ta yi murmushi sannan ta nufi gurin da Shatima yake tsaye. Ta tsaya ta jera tare da shi tana kallon dokin da yake kallo wanda ake yi wa ado irin na sarakuna. Yaushe ka dawo? Jiya. Ya amsa mata a taƙaice, duk da kuwa kasancewarsa yana cikin yanayin da baya son magana. Amma ba zai iya kin amsa mata ba. Babu abin da Zainab za ta buƙata a wurinsa ya kasa mata. Dan bayan girma da ta yi a kusa da shi ta buɗe ido. Kusan ta fi shakuwa da shi fiye da kowa. Tana jin magana shi kamar yadda shi ma yake sauraron ta yana girmama ta. A ciki har da sunan mahaifiyarsa da ta ci. Wanda hakan ne ma ya sa aka mata laƙabi da Hajiya Ƙarama. Gashi tana da sirri. Idan ya faɗa mata abu babu mai ji, sai dai idan har shi ne ya umarce ta da ta faɗa. Sannan babu abin da take ɓoye mishi. Ita da shi abokai ne kuma shaƙiƙai. Wannan fa shine karo na biyu da ka sauka a wani guri ba masarauta ba. Kuma bana jin hakan zai mana daɗi. A hankali ya busar da iskar bakinsa. Ya zuba hannayensa aljihu yana ci gaba da kallon dokin ta cikin gilashin falon. Ya ce abubuwan gidan ne ba sa min daɗi. Ya, amma sometimes muna buƙatar shawararka ko buƙatar wani abu. Kusan fa kai ne sarki a gidan nan tunda mai martaba bai da lafiya. Bai kamata a ce kana nisa da gida ba. And the way you act, mommy ba za ta ji daɗi ba. Murmushin gefen baki ya kalle ta. Zan gyara, Hajiya ƙarama. Good. Ta faɗa da murmushi a fuskarta. Sannan ita ma ta sa hannunta aljihu tana wasa da ɗaya ƙafarta. Shiru ne ya biyo baya, kamun ta kalle shi. Wannan karan ina son yi wani abu daban, abin da zai ba kowa mamaki a matsayina na mai ɗaukar hoto. Wani abu haka daban dai, kamar sai kuma ta kasa ƙarasawa, ta ware hannayenta kamar mai tunanin abin da za ta faɗa. Kallonta ya kaɗan ya ɗauke kai. Well, ina tunanin ki shiga ƙauye, ki duba wata al'ada ko yare, ko ki duba wasu addinai na wasu wanda ya sha bamban da wanda ake gani, sai ki ɗauka. Ta ware idanta tana murmushin jin daɗi. Wow, shi yasa ba na son kai nisa da ni. A duk lokacin da na nemi shawara sai ka sama min mafita. Murmushi ya mata kamin ya jiyo da saurinsa jin muryar Muhsin. Wow, wow, wow! Longest time, dude. Tsakanin shi da Muhsin aka rasa wanda ya fi wani sauri. A tsakiyar falon suka haɗu suka rungume junansu. Kowanne fuskarsa ɗauke da dariya da farin ciki na arba da ɗan uwansa. Nana ta taso ita ma da sauri ta rungume Muhsin. Ya Muhsin oyoyo. Hey little one. Zainab ma ta gefe ta rungume shi tana masa barka da zuwa. Sai dai ya kai wa Dr. Yazid hannu suka gaisa sannan ya zauna kusa da Zainab. Hajiya ƙarama, how far? Fine, ya Abuja? Kalau. Ina Aliyu da Mama Fulani? Yana nan kalau, mama kuma tana ƙasa tare da mai martaba. Shatima ya karɓi Labib da ke bacci a hannun doctor yana faɗin, "Doc, wai me yasa suke yawan zaburan nan ne?" To wallahi ba zan iya faɗa ba. A dai riƙa yi ana haɗa musu da addu'a, especially idan za su kwanta bacci ko idan sun farka. Sannan a daina barinsu a duhu ko kuma a dinga barinsu su kaɗai. Yana faɗar hakan ya miƙe tsaye ya ɗauki akwatinsa yana masa sallama. Nana ta miƙe tsaye ta bi bayansa, Suka fito falon tare. Daidai yana sauka kafa benen, Nana ta ce, "Doctor, yaushe zaka kai ni gurin wannan sister taka ne, wadda ka ce muna kama da ita?" Kallanta kawai ya ɗauke kai yana murmushi. Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da sauka. Ita kuma bata fasa tambayarsa ba, tana masa magiya har zuwa gurin motarsa. "Ka san wani abu? Wani lokacin ɗabi'unka ɗaya da yaya Shattima. Sai ku riƙa wa mutum wulaƙanci idan kuka ga yana son abu." Sai da ya buɗe motar tasa ya sa akwatinsa na ya juye kalle ta daga sama har ƙasa. Koren leshi ne a jikinta, kanta ba ɗan kwali, ta ƙulle gashin kanta, babu ‘'yan kunne a kunnenta, babu makeup a fuskarta, amma hakan bai hana kyanta fitowa ba. Kallo ɗaya zaka mata kasancewar jini ɗaya take da Shatima, domin kamar su ta ɓaci, kamar an tsaga kara. Ba a nan take ba, ya amsa mata da murmushi. To a ina take? Abuja. Abuja ai gurin zuwanmu ne. Me zai hana in bi ka ka kai ni na ganta? Tun ranar da ka faɗa min nake son ganin ta har yau. Ya zaro ido. Ki bi ni? So kike a ce na sace ki? A'a, za mu je da sanin Ammi da kuma Hajiya mana, kuma zan faɗa musu, ba za su hana ni ba. Ba za su bari ba. To mu tsere, idan mun dawo sai mu faɗa musu. Wannan karan dariya yayi sosai. Nana, baki da wayo. Ina da wayo mana, amma ai ina da hankali. Ta faɗa tana dariya kamar shi. Shi kenan, zan san abin yi. Ko dai na ɗauko miki ita na kawo miki ita, ko kuma na baki adres ɗinta. Idan kin shiga Abuja sai ki je ki ganta. Ok, ta faɗa da murna. Kamar an ce ta ɗaga kanta sai ta hango Salim a sama daga can ɓangaren su yana kallon su. Idan ka yi tunani ka kira ya Shatima ka faɗa masa, sai ya faɗa min kaji. Dan kamin ya amsa mata ta yi saurin barin wajen ta koma sashen su. A lokacin shi ma Dr. Din ya ɗaga kai ya kalli Salim da ke watsa masa wani irin kallo na rashin kima. Murmushi Din yayi, sannan ya buɗe motarsa ya shiga. Lallai da akwai takun saƙa kenan. To shin Nana san Din take ne? Kuma me alaƙarta da Salman? Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da.